Kuma ƙalubale da suke fuskanta da kuma hanyoyin samun ci gaba. Ni mai magana sunana Bashir Abdullahi Ismail, a malami a tsangayar ilimin addini na Jami'ar Abuja, kuma limami a masallacin Form 1 da yake nan Abuja, headquarter ta Form 1. A tare da ni wanda za su tattauna akwai babanmu, a tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, Allah ya ƙara mashi lafiya. Na biyu har wa yau babanmu a kuma tsohon kwamishina na education a Bauchi, wato Dr. Aliyu Usman Tilde daga garin Bauchi. Wannan sunaye duk mai bibiyar duniyar Najeriya ba sunaye ne batacci ba, sunaye ne sanannu. Sawa'an kana a fage na gefen addini, su ma abinda 'yan boko ɗin ke cewa Islamist, la masu harka addini Laraba su ce Islamiyun, to su ma Islamiyun ne. Wasan su ya san su, suna rubutu akan abin da shafi addini. Haka gefen siyasa, 'yan siyasan ne, suna rubuce-rubuce. Abin da ya shafi zamantakewa duka ba a basu a baya ba. Kai har a gefen kasuwanci, ban sani ba shi dai His Excellency ko ɗan kasuwa ne, amma dai shi Dr. Tilde na san ɗan kasuwa ne. Jiya wani daga cikin amini na ke cewa kamfanin Dr. Tilde, yake gaya mashi, demand ma na North East, kamfanin shi na yogurt ba su iya meeting demand, balle ma a ce Najeriya, balle a ce ma a yi exporting zuwa waje. Don haka haka ma ɗan kasuwa ne. To kai kan a zan ce Annur ko mata ta yi babban kamu, don a kowane ɓangare muka abin muka shiga, lalle muna da resource persons waɗanda za su rabe muna tsakanin zare da abawa. Don haka ‘yan uwa, mu gode ma Allah wannan zaɓi da aka yi na a zaɓo wa'annan magabatanmu, waton manyanmu. Lalle ina ganin insha Allah mun yi babban rabo da samun dacewa. A ta wannan wasu har daga cikin ɗalibai na wani ke bugo man jiya, ya ce, "Malam, na ji an ce kai za ka gabatar da lacca, sai wani da wani su yi su tattauna." Na ce, "Eh." Ya ce, "To malam, ina son ya zama lecture ka ta zama gajeruwa, sai ka ba su lokaci da yawa." Na ce, "Saboda me?" Yayin da mai lecture shi zai ba ɗaukar lokaci da yawa, su kuma masu tattaunawa ya zama sun yi ta'aliki. To ya ce yana son ya zama upside down. Kuma abin ban mamaki, ba shi ɗaya ba, wani ma ya gaya min, ba buguwa ya ba, shi ka wanda ya gaya min fuska da fuska cewa, "Malam, ka san bayan Allah nan fa masu magana ne, suna da maganganu a bakinsu, don haka ka bari su fitar da abin da yake cikin bakin. Kai kullum duk sati, ba ma duk sati ba, a koyaushe a mutane za su ji gare ka." Ina da darasi shida a sati, ina da shi Annur, ina da shi masallaci na, ina da shi life camp, ina da shi ina. Don haka wannan dama ce na ka ba su lokaci. To jama'a, me ra'ayinku akan wannan shawara da mutane suka ba?
Ya kai ne mai lecture, kai za ka yi hukunci, kai za ka yi hukunci.
Don haka jama'a, Ina ganin mu bari a yi haka ɗin.
Ko ya rakiya ne.
Ni wa'annan maganganu da na gaya muku na cewa duk profile na wannan da suke gabana ga su gashi, ni abu guda na sani nake shine ba ma malami ba, ɗalibi na addini. Ni ba ɗan siyasa ba ne, Duk da kasuwanci yanzu na ɗan shiga a ƙarshe, na gano malamai sai sun shiga kasuwanci. Amma dai ina nan matsayin ɗalibi, don haka su da suke da waɗannan ga kasuwanci, ga harkar addini, ga siyasa, ina ga su ya kamata su ɗauki lokaci mai yawa fiye da ni. Haka ne? To don haka Allah shi mana jagora. Jama'a, makomar matasa da kuma a ƙalubale na wannan makomar tasu, da kuma duk da cewa akwai ƙalubale, wa'anne ne hanyoyi na samun ci gaba? Ƙalubale ga ƙalubale, amma still kada a abin nan yanke ɗammaha, akwai hanyoyin samun ci gaba. To jama'a, ya kamata mu san suwaye matasa. Kafin waɗannan da muke magana a kansu, ya kamata mu san suwaye. Duk da cewa gaskiya na so in avoiding in abin nan academical work, yadda mu malaman jami'a muke tafiya da abin nan, na so mu yi ta in practical aspect. Ban so in yi ta academically ba yadda ake tsara, amma duk da haka muna son mu san suwaye matasa. Jama'a, matasa, a lokacin da nake bincike na duba a waton masu ba da ma'ana daban-daban abin da ake ce ma ma'ana abin nan matasa, tun daga masu harshen Larabci da masu harshen Turanci da kuma organizations waɗanda suke kula da abin da ake ce ma a al'amarin matasa. Na duba ta'arifi na matasa a gefen malaman addini. Na duba shi a dictionary da sauran definitions. Na duba ta'arifi na United Nations, abin da suke nufi da matasa. Na duba na UNESCO da sauran dai ƙungiyoyi na matasa. Sai ni ga cewa kusan waɗannan da malaman addinin da wanda ba na addinin ba, kusan duka ma'anar matasa da suke magana duka kusan ma'ana ɗaya ce. Akwai wasu characteristics, akwai wasu ma'anoni waɗanda duka idan muka tsamo su za su ba mu ma'anar abin da ake nufi da matasa. Muna jin wannan? Don haka mu bi wannan ta'arifi ɗaya bayan ɗaya domin mu gano matasa ne. Lokacinmu ba zai ba mu ba. Amma cikin wannan ta'arifofin na fahimci cewa akwai wasu qualities ko characteristics, wasu siffofi waɗanda su ne ake nufi da matasa. Cikin waɗannan siffofi na matasa akwai abin da ake cewa wato wai jini a jika. Matashi a koda yaushe jinin shi yana da zafi. Kun ga idan aka ce haka kenan tsoho ya fita daga cikin ma'anar matasa. Har wa yau cikin matasa akwai wani abu na rashin tsoro. Ashe matsoraci ko da matashi ne bai kamata a kira shi da abin nan matashi ba. Har wa yau cikin ma'anar matashi akwai ma'anar a ko da yaushe matashi yana focusing, yana tunanin abin da future, yana tunanin gaban shi. To ko a nan muka tsaya, wanda wala Allah wasu characteristics za su zo cikin maganar mu. Jama'a, mu ɗan aje wannan kaɗan, mu je wajen a wa'annan shekarun na matasa har wa yau. Abin da yasa ban tsaya muku cewa an ce matasa kaza kaza ba, saboda zai ɗauki lokacinmu. Amma su shekara nawa zuwa nawa ake ce ma matashi, jama'a? To nan ka akwai saɓani, kuma saɓani mai girma tsakanin malaman musulunci da malaman zamani da abin da UNESCO da United Nations da sauran abin nan da suka ɗauka abin da ake ce ma matashi. UNESCO da United Nations sun tafi akan cewa matashi shine daga shekara 15 zuwa shekara 24. Duk wanda ya kasa shekara 15 ana kiran shi Ƙaramin yaro. Wanda ya wuce shekara 25 ana kiran shi babba. Kun ji wannan age bracket na matashi. Yayin da da yawa cikin malaman musulunci, musamman ƙarƙashin wannan aya wadda Allah Maɗaukakin sarki ke faɗa a cikin Suratul Kahfi, aya ta 13, "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Wa'annan yaran ko kuma mutanen da ake magana, Ashabul Kahfi, wadda da dalilin su ne aka sa ma Suratul Kahfi da suna Suratul Kahfi, innahum fitya, matasa ne, amanu bi rabbihim, suka yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, don haka sai muka ƙara musu shari'a. To da yawa malaman musulunci sun faɗi matashi a shekaru daban-daban. Akwai matashi wanda ake ce ma early, abin nan, youthful age. Akwai kuma shekaru na tsaka-tsakiya, akwai kuma shekaru na ƙarshe wanda shine late. Mutum da ya kai wannan matashi ne dai, amma dai ya makaro. To jama'a, kamar da malaman usulul fiqh suke cewa la mashahata fil istilah, wai wani lokaci a faɗin ma'ana ko ne ba shi ba ne, concept ɗin ne. Don haka da wanda suka ce 13, yes, 15 zuwa 24, da su ma malaman musulunci wanda suke ganin idan aka ce matashi yana iya ɗaukar tun daga lokacin da mutum ya mallaki hankalin shi, ya balaga, har lokacin da ake cewa ya kai alkahal, ya kai gwarzo. Abinda ake ce ma gwarzo shi kuma shekara 40 a musulunci. Shekara 40 a musulunci. Duk da cewa malamai sun kasa stages, matakai na matashi a kusan mataki 10. Amma jama'a, duk waɗannan mataki 10 da aka tsara na rayuwar ɗan adam da malamai ke faɗa, kada su ɓata, kada mu mai san musu hankali. Muna iya cewa matakai uku na rayuwa muna iya sa duka ɗan adam tun daga lokacin haihuwar shi har zuwa lokacin shekarun da zai yi a duniya yana cikin wannan matakai guda uku. Ban sani ba ko kuna son gaya muku wannan matakan 10. Matakan 10, akwai mataki na aljanin, shine ɗan tayi, fetus, mutum yana cikin ciki kafin a haife shi. Mataki na biyu shine abin nan, at-tiflu, bayan an haife shi, jinjiri kenan. Bayan ya tsatsata sai a ce mai as-sabiyu, shi kuma daga nan ya fara rarrafe. Daga as-sabiyu akwai al-gulamu, bayan al-gulamu akwai alwaladu, bayan alwaladu sannan akwai abin nan ashab, shine matashi. Bayan matashi daga nan akwai arrajul, shi kuma wannan arrajul lokacin da mutum yake kai 33 har shi kai 40. In ya kai 40 shine lokacin da ake cewa gwarzo, wanda shekaru ne na hankali, shekaru ne na wanda musulunci yake considering, shekaru ne wanda musulunci ya ba muhimmanci. Dukan annabawa, in dai ba mu'jiza ta annabi Isa ba da annabi Haya, dukan annabawa a wannan shekara ake aiko su. Wannan shekara ta 40 tana da muhimmanci. Akwai wasu cirutoci waɗanda ba su bayyana, idan ba su bayyana ba mutum ya kai wannan shekarun ba za su taɓa bayyana ba. Daga nan mutum ya wuce wannan sai a kira shi a sheikh, tsoho. Daga nan bayan shekara na abin nan shehuha, mutum ya kai tsoho, to sai maganganu na declaring, wanda mutum duk wani abu Allah maɗaukakin sarki yake cewa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, duk wanda muka raya a sannu sannu zai yi reverse. To daga nan shekaru na komi ya ko a kama ta reverse, kullum reverse, kullum reverse. Duk da cewa reverse ɗin yana fara da shekara 40, amma wa'ancan arzalil umuri su kan duk aka kwana aka tashi reverse ɗin na rayuwar mutum yana bayyana.
A shekara 40 ba za a saurin gane dawowa mutum ba, ƙwaƙwalwar shi ba za a saurin gane tana dawowa ba, ƙarfin shi na jiki ba za a gane yana saurin ganewa fiye da idan ya kai wannan shekarun na arzalil umur, shine daga shekara 70 zuwa abin da ya yi gaba. Don haka jama'a, waɗannan matakan 10 da muka ambata, ku bari mu yi categorizing ɗinsu zuwa gida uku don mu san hanyar, mu gane mana hanya. Mataki na uku ɗin nan shine daga lokacin da aka haifi yaro har lokacin da ya mallaki hankalin shi, wannan za a kira shi yaro, za a kira shi alwaladu, za a kira shi asabi, za a kira shi algulamu. To da ya mallaki hankalin shi, ya shiga shekarun matashi har zuwa lokacin da ya kai matakin tsufa, ya kai lokacin da ya shiga gefen tsufa. To daga nan shekarun tsufa su kuma muka ce suna farawa shekarun girma, kada mu ce tsufa mu ce tsoka, muna nufin tsoho. Shekarun girma suna farawa daga shekara 40. To don haka ashe shekarun shabab idan muka ɗauka, lalle malamai ittifaki sun tabbatar da matashi shine abin da bai below 40 zuwa ne zuwa abin da shi kuma bai kai abin ga above 15 years. Mun gane wannan? Na ce ba zan yi academic exercise ba, amma kuma gashi na yi. Daga 15 zuwa 40. To jama'a, in mun gano wannan, sai mu je maganar matasan da muke magana. Jama'a, matasa watan ko kuma shekarun tsatsatawa, watan su ne shekaru mafi mahimmanci a rayuwa ta ɗan adam. Bilhassil, duka great achievers waɗanda suka yi achieving abubuwa a waɗannan shekarun na girma na, ya za mu sashi abin nan, in bab na mata na tsatsatawa ɗin, a wannan shekarun suka yi wannan aiki. A wannan shekaru, duk da mahimmancinsu, kuma shekaru ne masu tsananin hatsari. Shekaru ne waɗanda suke setting rayuwar mutum, abinda ɗan adam zai dawo ya zama daga baya, duk da cewa ana samun canji, ana iya samu, amma a wannan shekarun suke determining na shakhsiya ta ɗan adam, ya ɗan adam zai kasance. Waɗannan shekaru, duk abinda mutum daga shekara 1 har 15 ba lalle ba ne su yi determining rayuwar shi, amma daga shekara 15 har zuwa abin da ya kai shekara 40 ɗin, su ke nuna cewa wani irin nau'i na ɗan adam za a iya samu a future, me zai yi, me zai iya yi, me ne ba zai iya yi ba. Don shi ne waɗannan shekarun musulunci ya ba su matuƙar mahimmanci. Idan muka duba a wannan shekarun, da yawa daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna cikin wannan shekarun. Da yawa malamai a cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan shekarun suke. Waɗanda suka yi muna dako na alkhairi na addinin nan a waɗannan shekarun suke. Duk waɗannan abadila ɗin da kuke jin ana faɗa, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab, muna ji ko? Dukkan su waɗannan, Abdullahi ibn Mas'ud bai cikin abadila da kewa suna sa shi, waɗannan dukkan su matasa ne. Don shi ne a wannan shekarun dole a ɗauki mataki na kowane shakhsiya ta ɗan adam. Idan aka samu kuskure a wannan shekaru, to wannan kuskuren zai bi har ƙarshen rayuwar mutum, sai kuma abin da Allah ya yi.
Yayin da idan aka samu saiti a waɗannan shekarun na youthful age, to har wa yau su kuma za a samu daidaito idan aka samu dacewa. To waɗannan shekarun masu hatsari su ne muke magana. Don haka mun ji ana magana future ɗinsu. Ashe future ɗin da muka faɗa, makoman matasa, sai muka ce in bracket waɗannan abubuwa biyu, akwai waton ƙalubale, akwai kuma hanyoyin ci gaba. Waɗannan ƙalubale da hanyoyin ci gaba su ne za su determining ɗin future ɗin da muka faɗa daga farko. Ko kun gane abin da nake nufi? To don haka jama'a, meye challenges na wannan shekaru? A wannan shekaru, a ƙarfi, physical ƙarfi na mutum a wannan shekarun ne. Wanda kada ku manta, a wannan shekarun har wa yau su ne na jin daɗin rayuwa, saboda kana cikin ƙarfinka. Duk da abu ka ci, wasu malamai suke faɗa cewa ko taste na abinci da zaka ci da abin sha da zaka ci a wannan shekarun ya fi daɗi fiye da bayan waɗannan shekaru. Ƙarfi na kowane physical ƙarfi, ƙarfi na zamantakewa na ɗan adam a wannan shekarun, a nan ne mutum yake more ma rayuwar. Don shi ne ya zo a cikin hadisi cewa ‘yan aljanna shekarun da za a tada su, ko da kuma mutum ya yi shekara 70 ya mutu, a waɗannan shekarun za a tada shi shine shekara 33. Saboda lokacin ne mutum yake cikin ƙarfin shi, lokacin ne yake gane komi, lokacin ne yake jin daɗi, lokacin ne da yawa abubuwa hankali bai ida sauka ba. Don haka kowane irin hatsari da mi da ɗaukar da taking risk kana irin sa wannan shekaru. Kun gane? Shi kuma wani lokaci in baka da wasu abubuwa da suke restricting ɗinka, to wani lokaci za ka gani abin ya fi daɗi. Amma in ka zama kana da restriction kaza da kaza, to lokacin akwai ɗan takaitawa ta jin daɗi. Don haka a wannan shekarun ne jama'a, har wa yau a tafasa ta ƙwaƙwalwa, buɗewar ƙwaƙwalwa ta ɗan adam za ta ƙaru, kaifin har da ne da me duka a wannan shekarun. Don haka ashe wannan shekarun suna da matuƙar challenge wanda sun muke son mu ɗan fara da su tukuna. Kamar da muka ce, akwai challenges. Cikin wannan challenges ɗin akwai ko da yaushe a shi matashi a wannan shekaru yana ƙoƙarin ya ga cewa ya samu, ya samu, ya zama wani abu, abin da wane ya zama shi ma ya zama. Akwai gaugawa a wannan shekarun kenan. Gaugawar da idan ba ta samu guidance ba, to za a samu matsala. Don haka jama'a, wannan challenges ɗin da muke magana, wanda ina fatar wanda za su tattauna su ƙara buɗe muna waɗannan challenges ɗin da yadda za a yi overcoming ɗinsu, da kuma cewa duk da challenges ɗin, still dai kuma akwai hanyoyi na gyara jama'a. Maudu'inmu mun bar shi buɗe, makomar matasa da kuma ƙalubale da hanyoyin ci gaba. Abin da nake nufi buɗe, matasa duka a duniya, shi kenan wannan maudu'in yake nufi a haka. Amma ga haƙiƙani, ni mai magana na so in narrowing ɗin wannan maudu'i zuwa ga mu shiga cikin society namu mu yi magana, domin Waɗanda suke gabana. To, an ce akwai mintuna kaɗan zuwa isha'i, amma dai na san dole za a ƙara muna insha Allah, but zan taƙaita. A bani minti 5 zuwa 10 sai in ba da abin da yadda zaton zan daɗe. Jama'a, bari mu bar magana duk matasan duniya, mu bar magana duk matasan Najeriya. Bari in yi magana da matashi na Arewa wanda a ko da yaushe karatuttuka na, ko jiya sai da na yi magana, ko da yaushe karatuttuka na, ko da yaushe matsalolin da nake kallo ina kallon su ga matashi na Arewa. Jama'a, ni abin da nake nufi matashi na Arewa, matashi na Arewa da ya zama ɗan uwan shi na kudu ɗin, idan aka yi comparing tsakanin tafiyar su, akwai rata mai yawa tsakanin matashin Arewa da matashin kudu. Matashin Arewa, sawa'an wanda ya yi karatu na boko ko wanda bai yi karatu na boko ba, sawa'an wanda ya yi karatu na addini da wanda bai yi karatu na addini ba. Muna da wasu abubuwa inda suke ba da ma'ana ta matashi na Arewa. Da yawa daga cikinsu, ban ce duka ba. Muna da tumasanci wanda muka samu kanmu ko muka sa kanmu. Matashi na Arewa a koda yaushe yana son yanzu yanzu ya samu abu da sauƙi. Matashi na Arewa a koda yaushe, mafi yawan su, ba duka ba, yana son ya zama cimakwance. Yayin da ɗan uwan shi yake da kuɗi, ba zai je ya nema ba, namu Allah ya ba ku mu samu. Wannan matashin nake nufi. Matashi wanda ya makarantar boko, ya gama karatu, ya yi NYSC, bai samu aiki ba, da ma wanda ya samu aikin. Matashin da bai yi karatu ba, ya baro Arewa ya zo a ko Abuja ko kudancin ƙasar nan a matsayin cirani. Matashi na Arewa wanda yake kasuwanci, yana da kasuwancin kanshi, ya kama hanya. To da su muke magana, jama'a. ‘Yan cirani, bari mu fara da su. Da yawa za mu ga irin yadda hali ya kasance muna. Duk wanda yake bariki yake bibiyar matasa na arewacin Najeriya zai ga sun zo nema a matsayin cirani, amma da yawansu ba su san ciwon kansu ba. Da yawansu ba su san abin da ya kawo su ba. Da yawansu ba su da focus, ba su da tunanin gobe. Mutum zai zo daga ƙauyensu ya zo bariki nema, amma idan ya zo bariki baya da tunani na cewa yanzu yana ɗiba, yana cire abin da yanke ƙumba, nan daga zuwa wata 3 ko shekara 1 zan yi migrating daga cire ƙumba zuwa abin da shushana, daga shushana bayan shekara 2 zai koma ƙila ya riƙa a jan keke napep, daga keke napep zai komo Uber, daga Uber zai zama kaza. Da yawan matasanmu babu wannan tunanin a kansu. Inda yana ɗiba ƙumba a shekara 1, shekara 10 in ka dawo za ka samu yana yankan ƙumba. In yana shushana shekara 10 in ka dawo za ka samu abin da yake yi. Sannan kare da ƙarau, bahaushe mai ban haushi, wannan matashin da suka zo suka yi dandazo a nan bariki, da yawansu ba su da alƙibla. Alƙibla in the sense that idan ka nemi ina ne ainihin inda suke kwana, ina ne ɗakin su, babu. Wannan yana ci mana tuwo a ƙwarya. Ina unguwar da akwai irin wannan matasan. Fasan unguwar Utako ya san akwai da yawa cikin matasa waɗanda suka zo cirani, amma sai ka ga mai jan keke napep ko mai jan mota ba su da wajen kwana. Za ka samu keke napep ta kai 50, ta kai 100, idan dare za a jera su, kun san abin da za a yi? Kawai abin nan gidan sauro za a aza. Mutum ya yi ne yana wahala, yana ɗawainiya a cikin gari, sannan dare ya zo ya makure kanshi a cikin keke napep ya kwana. In ruwa, in zafi, cikin wannan keke napep zai kwana. In rashin lafiya, zazzaɓi ya kama shi, nan a cikin kan titi zai zo ya kama amaye amaye a walakance. In aka samu ɓarayi ko wani abin nan aka zo, nan za su zo su harbe su.
Duk abin da ka sani matasanmu, duk wanda ke son ya tabbatar da wannan, in mun tashi lacca ɗin nan ƙarfe 11 na dare, ka je unguwar Utako a kasuwa, za ka gani keke napep ta fi 100 da matasanmu nan suka jera, kuma cikin keke napep za su kwana. Waɗanda ba su da keke napep za su zo su shimfiɗa kwali kwali da kuɗi tsatsage a ƙugunsu na wahalar da suka yi na kwana da kwanaki. Kwali, in ruwa ya sauko, a ɗauko wannan leda leda ta buhun shuga a azama kai. Matasanmu na arewa suke wannan. Matasan kudu ban ga ko ɗaya bai wannan ba. Matasan kudu, duk wanda sana'a mutum take, alal aƙalla za su haɗa kansu su je su me za su je su haɗa kansu su je su samu ɗaki, ko da su 10 ne, in dare ya yi, alal aƙalla za su je su samu wurin da suka huta. Wannan huta za ta samu musu nutsuwa, za ta samu musu tunani mai kyawu, za ta samu musu rayuwa a gaba, don duk wanda ya shekaru bai bacci mai kyawu, za ka ga tsatsagaggen mahaukaci mara nutsuwa. Wani abin da matasanmu waɗannan 'yan cirani ɗin, kafin da cewa lokacinmu ya tafi, amma zan gaya muku wannan ita ce ƙissa 'yan cirani a Abuja da kudu. Da lokaci zai bani, zan ba ku ƙissar matashi na arewa wanda ya gama NYSC yana neman aiki bai samu ba, da matashi na arewa wanda ya samu aiki kuma still dai bai yadda da aikin da ya samu ba, da matashi na arewa wanda yake cikin kasuwanninmu, a Kantin Kwari ne, a wace kasuwa ce, duka kowane mu akwai wasu peculiarities da su waɗannan matasan arewa suke da su. To a je a haɗa ɗaya biyu, su ne matsalolin da muke magana na matasa. Amma dai ga kissa na baku ta matasa na arewa 'yan cirani. Ban sani ba idan iyayenmu in sun zo za su ba mu sauran kissoshi kafin su ba mu hanyoyin fita. An gane lokaci yayi, amma jama'a, akwai maganganu da yawa. Fatan Allah ya mana jagora, Allah ya sa mu dace. Zan tsaya a nan, zan ba ɗaya daga cikin yayanmu insha Allah sai ya gane mana hanya insha Allah. To Allah bai wa za mu ba.
Your His Excellency.
To, minti nawa aka bani?
To lalle kam.
Domin daga nan ne matasa suka rasa organization.
Yes.
In ba a tsaye da lokaci na al'amura, ba kai ba gindi.
Sosai.
Minti 5, 10 ko kuwa?
To bari mu tambayi masu tada sallah. Eh, sha, ok, 15 ko? Wai, to 15, minti 15 insha Allah.
Na dumu ko ni kadai?
A kai kadai insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, da ya ba mu ikon wannan haɗuwa a wannan yammaci, da fatan Allah ya sa ya zama alheri a gare mu da addini. Muna addu'a yadda Allah ya sada mu nan, Allah ya sada fuskokin mu gidan aljanna. Muna kuma godiya ga su waɗannan ɗan uwa jagorori na wannan masallaci da waɗanda suke shirya waɗannan muhadarori da suka ƙwaƙwalo wannan maudu'i wanda kusan in baka ce shi ne zai zama kashin bayan al'amura ba, to ba zai zama na biyu ko na uku. Alhamdulillah, kamar yadda malamin faɗa, fili ne mai faɗin gaske. Zan yi ƙoƙarin kawai ɗan taƙaita. Shimfiɗa ta ta farko, zan yi shimfiɗa ne in faro abin from general sai mu farfasa shi. Zan yi mana shimfiɗa da wani statement da na ji shi kusan sama da shekara 40 daga bakin malamin da duk duniya ta shaida malamin kuma shugaba ne, Sheikh Mahmud Abubakar Gumi. Tun wannan lokaci ya ce kafin a yaran banza sai an yi manyan banza. Wannan dunkulallen zance ne wanda yake wato in za ka fassara shi aiki ne mai yawa. Zan tuna wannan lokaci ke cewa ba yaron da zai taso daga sanda ya fara iya magana Ya fara iya tafiya, zai miƙe zama lalatacce sai dai an zuba masa ruwa. Ya yi kuskure ɗaya yau, mahaifiyarsa da mahaifinsa ba su gyara ba, yayyinsa ba su gyara ba, ‘yan uwa maƙota ba su gyara ba. Gobe ma ya kuma yi, ba wanda ya kira shi ya masa magana, ba wanda ya gyara shi. Bari mu ba da wata kissa da za ta tabbatar da wannan. A cikin ayyuka da nake na shugaban makaranta, ina principal a Gama College Birnin Kudu between 83, 84, 85. Sai aka yi canje-canje, sai aka yi min posting wani vice principal. Kafin ya yi reporting, yan uwa abokan aiki suka zarce a guje, ai wannan da aka kawo ma mashayi, shan ma irin na kayi marisa mai faɗawa kwata, ka je maza maza ka nemi alfarma a canja maka shi. Na ce tun an canja shi ai wani za a kai ba, ku bari. Da ya zo, tun da na ji wancan labari, sai ni kin taɓa nuna masa cewa na san yana da wannan illar. Ofishin principal sun gurere ne. Duk ran da ya zo daga bakin ƙofa ya ɗago hannu ya ce, "Ranka dai, barka da asuba," na san an kwanna hannu ba bai so ya matso kusa. Bai yi wata ba ya hau motarsa ya je gidan mai. Sai da aka cika masa mota da mai, sai ya shaƙe mai zuba man, wai dan ba zai biya ba. Aka yi rikici, aka kawo shi, muka karɓo shi da kyau. Haka haka dai, bayan ya nutsu, ranar sai na kira shi. Ran Lahadi yara ba sa nan, su shiga gari dukkanin sun shi. Muka zauna, na ce ba zama kujera, mu zauna a kan taburi da kai, za mu yi zance na wa da ƙaninsa. Na ɗauko masa al'amura, ina nuna masa na san abin da yake ba daidai ba ne, kaza kaza, sai fashe da kuka. Sai da ya kuka na wajen minti 15 ya share hawaye. Ya ce, "Principal, duk abin da ka gaya min ɗin nan ba wanda ban sani ba, ba wanda ban ji ba. Da hadisanka da ayoyinka duk babu baƙo a wurina. Abin da ya sa ni kuka, yau na fi shekara 20 ina shan giya, ba wanda ya taɓa zaunar da ni ce abin da kake ba daidai ba ne. Hatta iyayensa. Kullum sai dai a je a tsaye wurin iyayensa, yaron nan lalatacce, wane ne, kaza kaza, a yi matsinuwa ta ƙarshe, kai dai ba za ka yi albarka, kaza kaza kaza." Ice wallahi ba wanda ya taɓa zaunar da shi ya ce, "Kai, shiga hankalinka, abin da kake ba daidai ba, wannan ba zai taimake ka ba." Tun daga nan na yarda da kalmar nan da ake cewa a rashin kira karen bebe ya ɓata. Kuma malam, ai ku kuke karanta mana. Akwai hadisi da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da karen da mutane suka daina yin nasiha ga junansu na su aikata alheri kuma su bar mummuna, ya ce abubuwa biyu tila za su faru. Allah zai sa ashararan cikinku su shugabance ku. Na biyu, mafi kyanku da daraja cikinku su yi addu'a Allah ya karɓa. We're almost there. To tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wato rashin yi wa juna nasiha, rashin faɗa, rashin kira. Wani misali na biyu da zan bayar, ba daɗewa ɗan uwa Profesa Ibrahim Mai Bushra, wasu ku da suke jami'o'i sun san shi, malami ne fitacce na addini, ɗan cikin birnin Kano ne, inda ake daba da share-sare. Nan sai zo yake ban labari, ya ce ya ga wani mataki. Da wuya a yi sati ba a sari wani matasa sun yi sare-sare an kashe rai ɗaya, biyu, uku. Sai ya kira dattawan anguwa, suka taru a masallaci. Sai Sai aika ya ce yaran nan masu sai da ganye da ƙwaya da shan waye da wuri duk su zo. Ya ce sun kai su wajen 60 suka taru a masallaci. Sai ce yanzu ku saboda Allah me isa kuke abin da kuke yi a unguwar nan? Sai ɗayan su ya daga hannu, sai ya miƙe. Ya ce wallahi sai yau muka san muna da iyaye a wannan unguwa. Ce ni ina sakandare junior, ubana ya faɗi ya mutu, mu wajen biyar ko shida ne a gidanmu, ni ne babba. Tun da aka kawo traditional kwanan tuwo na kwana 3 da muke yi na zaman makoki, ba wani dukkan kunan dattawan unguwa, kowa sai dai wuce ƙofar gidanmu, ba wanda ya taɓa tambayar yaran nan me suke ci, me suke sha, suna karatu ko ba sa yi. Uwarmu ba ta san sai da baki ba ko fari. Ya ce to karatu ba zai yi ba domin ba za mu iya shan koko da safe da ƙosai mu tafi makaranta. Ba a zancen kuɗin cin abinci a makaranta. Tilan ya bazama ya haɗu da lalatattu. Tun ana koya masa sha, har aka soma aikensa ya kai wa masu saya, har shi ma ya samu ɗan jari ta haka, har ya zama dillali. Wallahi ya ce a masallacin nan duk dattawan ba wanda bai kuka ba. Suka gane cewa laifinsu ne, haka kowa yake wanke kafarsa yana tafiya. Yau da zamani ya zo, in ma kana Abuja ko kana Lagos ko Kaduna ko Kano, ka zama ma'aikacin gwamnati, kana darakta ne, ofisa ne, waye, me kake ka koma gida ka ji a unguwarku yaya yara suke rayuwa, wace gudunmuwa ka bayar? Don haka na fara da wannan shimfiɗar na gudu. Wallahi da na ci karo da waɗannan misalai sai na daɗa yadda da wancan magana da yake faɗa. Sai an yi manyan banza kafin a yaran banza. Ko ashar ne, yaron da ya taso a gidansu bai ji ana ashar ba, ba yadda za ka ji shi a waje yana ashar. A dukkaninmu ‘ya'yan wasu ba ashariyar da ba mu iya ba. Amma tarbiyya ba za ka yi ba. Shekarar da ko watan da na furta cewa zan yi takarar gwamna, sai wata gwaggona dattijuwa sai ta zo gida. Ta ce, "Ibrahim, na ji za ka shiga siyasa, za ka yi takarar gwamna, da wani bakin za ka yi siyasa?" Domin abin da ta saba ji, sama da ƙasa za ta faɗo, ana ashariya, ana waye, ana waye. Nace, ai ba sai an yi ashariya ba, ba sai an yi zage-zage ba. So gaskiya wannan shi ne ni shimfiɗa na ta farko cewa sai mun samu wannan ƙalubale. Ƙalubale da lallai akwai shi, akwai yawa population. Sanda na gama secondary school, ba da nisa ba, 72, ba mu gama rubuta WAEC ba, ina da five appointments. Da yake commercial school ne, kamfanonin da suke Kano, ina ne, wane ne, har da na gwamnati. Kana sai ka zaɓa. Yau wanda ya gama university ma, ya zancen wai ya samu wani appointment sai ya zaɓa, so yake in ma a watan duniya ya ba shi tafi. Muka gama aiki, sannan muke jami'a, akwai vacation job. In aka yi long vacation, koma muke jihohin mu a ba mu aiki, a tura mu ma'aikatu, kuma ana biyan mu. Ɗaki-ɗaki ake bin mu da allowances. To amma tilan mu yadda, na gaya wa matasa, ku yadda dambun ya yawa, ko da ke Malam Aminu Kano yana cewa in dambu ya yawa a kawo mai da yawa. Wanda suka gama jami'a sun sani tun daga 60s, 70s, 80s, ba za ka shekara ba a baka allowance na kaza, a baka allowance ka sai mota. Baka shekara ba, biyu after graduation muka hau mota. Har car maintenance allowance ana bayarwa. Kai da aka kai mu ƙauye ma, akwai shopping allowance duk wata da za ka zo birni ka shopping ka koma.
To, duk wannan gradually duk ta kau. Ai wanda suka yi karatu 60, 70 da early 80s a boarding schools ɗin arewa, uniform kyauta, gidan sauro, bargo, katifa, waye jane mani in an yi hutu a ba waye ke yin wannan yanzu? Population. So akwai reality na rayuwa wanda we must own it up, challenges din da kuma hanyar fita daga ciki tilan ne su ma su yi daidai da lokacin da challenges din suke. Ni a dunkule, don kar mu faɗaɗa, gani na mafita guda biyu ce: kyakkyawan ilimi, functional education, da kuma tarbiyya kyakkyawa. Ta yi wani ce, to me bambancin ilimin da tarbiyya? Sannan na minista na education, na ziyarci manyan jami'o'i wajen guda biyar ko shida, mun tara malamansu, na kalubalance su. Ilimi essentially, kowane iri ne, is meant to make you a better person. Haka ne? Kowane irin karatu ne, inda sunansa ilimi, to a ƙarshen ƙarshe shi ne ya mai da kai mutum mai tarbiyya ta gari. To yau sai kuma aka waye gari, nake kalubalanta su, ku koma ɗakin researches ɗin da review, masu ilimin ƙaruwa suke, tarbiyyar kuma tana cin baya, ko da addinin ba. Daga 1950s zuwa 60s a garuruwanmu sai ka ƙirga alaramma a yatsunka, ko ba haka ba? Wanda ake zuwa a sa buzu kuna da buzu a ɗaukar karatu. Yau ba na jin akwai lokacin gama da za ka je ba za ka sami matasa masu hadda Ƙur'ani, masu hadda hadisai, masu karatuttuka. Ga matasa nan da suke zuwa Saudi Arabia, Sudan, Cairo, waya, su dawo da digirin digirgin su suna koyarwa. Kullum na je saukar karatu a makarantun Islamiyya, kalubalanta za ka tarar makarantar Islamiyya a gari, za a yi maka, za a yaya yara 50, 100, wasu haddace Ƙur'ani. Amma me isa kullum muke kukan tarbiyya tana baya? Which means akwai wani abu lalle da ya kamata mu kalla, mu tsaya mu duba. Ko a jami'a ma, dokta, ai can kuke kuna ba da degree on learning and character. Duk da dai ƙarya ce, ba character. Mun yadda dai learning, ana duba ilimi, amma asali ai za ka ga kalmar an sa ta ne da niyyar in ka gama akwai character. University nawa ce take tsarin kula da character? Shekarar farko da muka je jami'a a ABU, ƙungiyar ɗalibai na Kano da suka yi mana welcome reception, akwai giya wuri, ana sha ana rawa. To yanzu yaron da ya zo yana ɗan shekara 18, 19, 20, ya zo jami'a, ya ga 'yan uwansa Hausawa Musulmi sun yi masa maraba, ana masha, ana kiɗa, su DJ su waye, ai zai ɗauka watakila a gidansu a sha kurkuku. Don haka ni na ganin, wato ba tare da an faɗaɗa mutum da lokaci ya tafi tafi, lalle ne mu tsaya mu kalli tarbiyya da kuma ilimi. A ƙarshe zan ba da misali, don watakila wani ce, to da kai gwamna mai kuka yi? Mun kafa directorate ta youth development. Muka ɗauko ɗan uwa mai ilimi, gogagge, kusan matashi matashi ɗan uwansu. Abinda muka dinga da muka lura cewa duk wannan sakarcin empowerment ɗin, ka tura yara su koyi makanikanci, su koyi tailoring, su koyi welding, su koyi waye, ka ɗauko equipment ka ba su da jari, su tsallaka titi su sai da kayan su koma ruwa. Sai muka ce, to mu ba za mu yi ba. Duk hutu 'yan sakandare, makarantun kwanan masu tafi hutu, sai mu tara yara 500, 1000 a makaranta, wata 'yan mata da na maza. Sai an yi sati 3 huɗu babu zancen koyon sana'a, ana drilling ɗinsu akan me tarbiyya, me hali na gari. Akwai sansanin da na je ina kewaya su, Wani yaro ya daga hannu ya tashi, ice, "Malam gwamna, Allah ya muku albarka." Ya ce, "Madalla." Ice wallahi bai san rabon da ije san da ije salloli biyar ba a rayuwarsa sai da ya zo nan sansanin. Uban da ya haife shi da uwar da ta haife shi ba su taɓa tambayarsa ka yi sallah ko baka yi ba. Akwai wani da ya tashi ya ce shi bai taɓa sanin wani abu wai shi kiyamun laili ba, wai sallar dare, sai ana. Domin mun nuna, muka dinga nuna musu cewa wai ba ka samu abin duniya shi da rayuwa. Why do you want to have source of income? Ba don ka ji rayuwar duniya ba, ka riƙe ka zama mutumin kirki. Wallahi kusan 90-95% of them suna nan da sana'o'insu. Da yawa ma sukan kawo wanda suka koyi sana'ar kiwon kaji ne, kiwon wata, wani ya kawo crate na kwai ga albarkacin gona, wani ya kawo wannan. Wato they appreciate. Ko ba komai an koya maka makanikanci, ba a nuna maka tarbiyya ba, ka iya sana'a. Fulogin ka bai mutu bai toshe wani guri su yi farar ce duk sun mutu, ya cire ce a sayo sababbi, ya aji sababbin ya bar maka da naka zalunci, ko tela yanke maka yadi. So ni na ganin wato babban ƙalubalen da yake gaban ilimi da tarbiyya. Finally, sun ka koma zancen manya a nan arewa da ma yake magana, 95% or more na resources ɗinmu suna hannun gwamnatocinmu. Me ake mana da su? Me ake yi wajen tarbiyya, wajen samar wa mutane, gina ɗan adam? Amma yanzu sai gina mana gadoji, ba gina ɗan adam ba. With all due respect to men of them, wani priority gwamnatocinmu suke yi da kuɗaɗenmu? Domin yin maganin masu arziki ne, su nawa ne? Jiya, shekaran jiya ran Alhamis, na tafi Ilorin domin na je bikin akwai ɗan uwanmu Professor Yusuf Ali, Senior Advocate of Nigeria. Dan Ilorin ne, dan uwa ne, sama da shekara 50 muna tare da shi a MSS, shi da Professor Oluyede muka yi. Jiya bayan an gama bukunkuna, sai Vice Chancellor na Alhikima University ya zo ya sami da ya ce lallai management suna gayyata ta mu je, za su taking na round, domin sanda muna gwamnati mun gina musu laboratories. Tun da aka gina mutum zuwa na gani ba. Abin da muhallin shahidi yake son nuna, wallahi yanzu wannan mutum yana da campus, bai taba sanin me classroom ba. Attajiri ne, bai makaranta ba, amma wasu suka ba shawara, to kai kana ta kasuwanci, me za ka yi ne al'umma su amfana? Sai aka ba shawara ya kafa university. Bai makaranta ba. Shi ya yi koyi shi, ya ji labarin na zo, lallai a kawo wani mu zagaya. Wallahi wato in ka zagaya Alhikima University, three campuses manya-manya da buildings iri-iri. Yana bin gwamnatoci yana cewa su zo su kawo ɗalibai. A jiya suke gaya min gwamnatin Kano ta aiko da ɗalibai 200. Saboda su ya tada ginin hostel na yara 200, an gama, ya kai da na gani. Ba su yake tara, kuma bai makaranta ba. Nawa ne muke da su da suke zuwa suna wani? Nawa ne a cikinmu nan wanda akwai firamaren unguwarsu ya taɓa zuwa ya tambayi cewa me ake ciki? Akwai malamai, akwai alli, akwai chalk? Sai a waye gari makarantu chalk da za a yi amfani da shi babu. Muna jira sai gwamnati kawo. Ba cewa muka yi gwamnati ba za ta yi, ta yi, amma ƙalubalen in ka koma zancen gumi, sai dai mutum ya tsallake, ba zai tambaya unguwarsu. So ni ina ganin solution shi ne, wallahi ƙalubale ne da each and every one of us. Kowannen mu nan yana da ƙauyensu, yana da unguwarsu, yana da garinsu, kana da mazaɓar ta yi ma akwai inda kai karatu. Sannan na principal, akwai wani abu da muka yi na cewa na tara old boys, "Bring back your desk." Ka gama a kan desk ɗin hukuma, Biya bashi, je ka kawo mana akalla desk da chair guda ɗaya ka kawo ka biya bashi. Wasu ma ba sa zuwa meeting, sai a kira meeting na wasu ko na PTA. Akwai PTA da muka kira, na ba da takarda, na ce kowa ya bai babansa, in ya zo da takardar mu gani. Wani yana HOD ba na local government. Washe gari sai muka nemo yaran da iyaye su zuwa. I suspended all of them. Duk su tafi gida, kowa sai ya zo da ubansa. Shi wannan yana ganin ya yi boko, darakta ne a local government, sai je kai kara ministry, wai na koro ɗansa gida on simply don bai je taron PTA ba. Ministry suka rubuto min takarda, na rubuta ma takarda, na ci to wallahi tun da ka ce simple, ɗanka ba zai dawo sai ka zo ofishin nan ka durkusa ka ba mu hakuri. Mu jakin gidan waye? Ka kawo mana ɗanka mu koya musu musulmi, ka zo ka ji ma yaya muke kula da shi, ya zama laifi? Ba kuɗi ake nema ba, ka zo ka ji me ake ci, ka tattauna da malamai. Wallahi sai da ya zo ya rubuta apology. Na gaya malamai duk yaran nan in ya zo ma da yake dai su ci a Rumfa College kan, in ya zo ya shi duk ajin da ya shiga muka ba da sunansa, a kore shi daga aji. Sai da ya ga lalle ba girma ba arziki. Duk fita darakta zo da kai ko na ce wallahi sai da kuce ni da kana, amma wani yaron ba zai zauna sai ubansa ya zo ya rubuta apology, ya ba da haƙuri. To in har mu da muka yi karatu, how many of us ne muke zuwa PTA da makarantu mu ji me yaran mu suke ciki, me ake koya musu? So ka koma wancan kalma ta gudu da kai manyan banza ake samun yaran banza. So gaskiyar magana shine, kuma ni I've always believed, mu rage wato lamentation din. Muna encouraging yaran. Kullum muna cewa yaran mu sun lalace, lalatattu ne, yan banza ne, yan ƙwaya, yan waye. No, you are giving them the license cewa ai tun da iyayen masu sun yarda ba a ba mu aikin yi ba. Rashin employment ba hauka ba, ba madness ba. So tilas ne mu koma kan tarbiyya da ba da sana'a da ba da ilimi mai amfani. Kuma ilimin nan mai amfani yana daga makaranta. Makaranta, abubuwa ko huɗu ne suke sa makaranta su yi makaranta: ɗalibai, malamai, kayan karatu da environment. Yanzu kowannen ku ya research a makarantar da wasu primary ko secondary. Akwai state ɗin da na san yau kusan shekara an doshi 10 ba sa ɗaukar ma'aikata, ba sa ɗaukar malaman makaranta, wai kada wage bill ya yawa a rasa kuɗin kwangila. Kuma ga su nan NCE, diploma, degrees, wane suna nan suna yawo, wanda ma ba su zama trainers, teachers ba. Ka ɗauke su ka ba su wani tarbiyya. Ai mun ga UPE, malam Tilin, sanda aka yi crash program wata 6, aka ɗebo mutane aka koya musu, aka ba su ke koyar da UPE schools in 76, 77. So gaskiya wayannan matsaloli mun yadda, ba wanda ya ce ba matsala. Wata matsalar da dai watakila malam da ya taɓo ta shi ne na wannan media. Sai matashi ya kwana a zaune yana bin social media, yana rubuce-rubuce, yana kallon labari. Wannan shegiyar media, social media, of course akwai alherinta, tun da yau a cikin aljihunka ƙur'ani na ciki, tafsiri na ciki, wa'azi, duk littattafan nan na hadisai suna ciki a cikin aljihu. Nawa kake buɗewa ka karanta kan ma ka ji wajen malami nuna? Kuma tasoshin da suke karatuttuka na wa'azi ba za su kirgu ba. Amma nawa muke tarbiyyar 'ya'yanmu musu saurara? So gaskiya ƙalubale ne, kowa jira yake yi wani zo da solution. Of course government takes the lion share, amma dai ɗaya ɗaya kun sai mun ɗauki wannan challenge ɗin, mu tabbatar da 'ya'yanmu ba kan mu tura su makaranta, musamman yanzu private school, da yaro ya dawo so ake a ji wai ka kai yaron ka makaranta, ya iya how are you, welcome, wane ne, and so on. Akwai gidaje da yawa da na je na challenging iyayen, sai ka zana, "Please come here, come here, come here, come here." Din gidan wa?
Ya iya kan miya, bai san zo ka durƙusa ka ce ina kwana, ina yini ba. To duk irin wayannan abubuwa ne wanda suke turanci is a language. Dan yaro ya zo yana iya, kuma private school ɗin sun gane sake ɗin mutane, sai su ta emphasizing on language, ana drilling yaro ya iya turanci. Turanci ba shi ne ilimi ba. I had cause to close many private schools da muka je muka tarar, wallahi, private school da muka yi census, sannan na famsa nema education, muka kukkulle su. Daga malaman turanci sai na lissafi, sai one or two others. Sai a yini ba abin da ake koya wa yaran a private school, in primary school, sai su iya turanci, don saboda sun san iyayen abin da suke so su kenan shi ne ilimi. So a taƙaice, ga challenges din population, wannan is a big challenge. Societal wato challenges na media, domin makaranta muna cewa is a reflection of the society. Ba yadda za a yi society a lalace kai tsammanin makaranta za ta gyaru, domin 'ya'yan makarantar ai daga society ne suke. Sai an kuma sanda muna wani debate, unless we stop, sannan ana ta rigingimin exam malpractice in the 80s zuwa 90s, idan baka yi checking election malpractice ba, you cannot stop examination malpractice. Domin akwai iyayen da suke tura 'ya'yansu su je su siyo katin ƙuri'ar zaɓe, a tara tuli, a tura 'ya'ya suna zuwa suna raba mutane kuɗi, suna zuwa a yi cogen zaɓe. Wanda ya wannan ya tashi na ganin kana zaɓe coge, ka zama abin da ka zama, dan me? Dan ya yi cogen ƙuri'a, ya yi cogen jaraba, za ka zarge shi? So there has to be is a responsibility for one and all. A ƙarshe, we must have credible leadership. Daga liman sallah take ɓaci. Wallahi duk hasashen da zai yi, duk tsarin da zai yi, ko a siyasa ko a economy, whatever, so long as we do not end up with credible leadership wanda ko a ɗaki a ɓoye ba za su yi zalunci ba. Tunda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce adalcin shugabanku guda ɗaya tak wanda zai iya yi in seconds or one minute ya fiye muku ni'ima sama da ruwan sama na kwana 40. Adalcin shugabanni zai sa Allah ya mamaye da adalci, ya mamaye ni'ima. Duk wannan wahalar da muke ciki, goban Allah ya ga dama ba zai kawo ita ba. Tsada ne, wahala ne, difficulty din dan me? So zan ƙare da alkawari da Allah ya yi: in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Condition ya bayar: idan kuka taimake ni. Malamai na cewa idan kuka taimaki addininsa, kuka kiyaye ƙa'idojinsa, zan taimake ku tabbatar da digadiganku a ban ƙasa. Muna da hankali, mu tafi mu nemi wani irin taimako yake so a yi masa a ɗaya kuma a ƙungiyance, a dunkulenmu mi masa. Babu failed contract a tsarin Allah. Wallahi ni ce in kai kaza zan ba kaza, sai dai in kai ne baka kaza ɗin ba ko baka yi shi yadda ya ce kai ba. Mu koma mu yi yadda ya ce a rayuwarmu, a ɗaiɗaikunmu, a gidajenmu, a unguwanninmu, a gwamnatocinmu. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Masha Allah, jazakumullahu khairan. Kusan malamin makaranta bai kamata mu, ko in ce tsohon malamin makaranta kamata in tsaye da shi ba, kuma an bani directive na cewa in ba su lokaci isasshe su gabatar da abin da suka zo da shi, kuma haka shi yasa kuka ga ban tsaida ba. Kuma insha Allah sai mai tattaunawa mu na gaba, Dr. Aliyu Usman Tilde. Bismillah, Allah shi jagora.
Ina iya yi babu wannan? Wannan yana yi? Na ga zai fi.
Alhamdulillah.
Na zo fuskata da yawa. Bismillah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a, barkanmu da yammacin yau. Ina miƙa godiya ga waɗanda suka gayyace ni. Na ga na fi shekara 10 ban yi muhadara ba. So ina godiya ƙwarai da gaske ga limamin masallaci da waɗanda kuma suka shirya wannan, da jama'ar da suke nan, musamman yayanmu His Excellency tsohon gwamnan jihar Kano da kuma ministan ilimi, wanda suna gabanmu a matakin ilimi lokacin da muke yara muna MSS, da su Malam Ibrahim Suleiman da su Abdullahi Mustapha, Usman Bugaje Na Iya Sada da sauransu.
Na Iya Sada.
Su ne muke kallo, muke kwaikwayon abin da suke yi. Idan suka yi rubutu, mu kwaikwayi irin rubutun da suke. Idan suna magana, mu kwaikwayi magana da suke yi. Idan suna wani abu, mu tarbiyyatu da abin da suke yi a jami'a. Muna ƙara godiya gare su. Wannan maudu'i da aka ce a yi magana a kai na matasa, an faɗi abubuwa duk da ya kamata a faɗa. Ni kawai zan takaita bayani na kan abubuwa guda huɗu wanda nake jin su ne abin da matashi yake buƙata, kuma idan ya samu matsala da ɗaya daga cikinsu, to lalle zai samu matsala da rayuwa. Na farkonsu shine tarbiyya. Tarbiyya ita ce al'adar da kake ɗauka a gidanku. Ni a wannan bayani nawa, abin da ka tashi ka tarbiyyantu da shi a gidanku da kuma a jama'ar da kuke tare, ɗabi'u masu kyau. To wannan dole a tabbata matashi ya tashi shi. So abin da His Excellency ya faɗa cewa ba a yaron banza sai an yi tsohon banza, su iyaye su ne nauyi yake kansu. Duk wanda ka kawo duniya, to dole a tabbata cewa akwai nauyi a kanka na tarbiyyatar da shi, na nuna masa halaye masu kyau. Kuma halaye masu kyau ɗin nan dole kai zai riƙa gani yana kwaikwaya, mahaifiyarsa zai gani yana kwaikwaya, wansa zai gani ya kwaikwaya. To sannan kafin ma a fita waje. Don haka kada a kuskura ya rasa wannan tarbiyya. Ba aba ce mai sauƙi, tana da tsada sosai. Na farko, tana bin jini, ma'ana gidanku, kakanninku da sauransu. Sarakuna kuke, malamai kuke, 'yan kasuwa kuke, sauran jama'an gari ne, kowanne da muka tashi a nan a arewa za ka iske akwai irin tarbiyyar gidansu. Amma an yi akwai abubuwa da aka ittifaki a kansu cewa tarbiyya ce mai kyau, kamar a samu yaro yana da ladabi, yana bin iyayensa, yana bin waɗanda suke shekarun iyayensa. Idan a ƙauye ne inda muka tashi, za mu gansu babu tsohon da zai sayo hatsi a kasuwa ya kai gidansa face yaro ya karɓe shi a kai masa, kuma ba ɗansa ba ne. Duk waɗannan wai a lokacin cewa muke kawai su ce Allah ya yi maka albarka, shi kenan abin da muke nema, shi kenan abin da ake nema. Tsohuwa ce a'a da ba ta iya tashi da sauransu, za a tura a kai, ba ta da gata, a kai abinci a dafa da ita, a je a samu ta yi ba haya da fitsari da sauransu. Yaro duk a koya masa ƙoƙarin neman Wato albarkan na gaba da shi da kuma kyautata wa ɗan adam tun a wannan shekaru. Duk waɗannan suna daga cikin tarbiyya wanda ko da daga gidan talaka kake, ko mai arziki, ko sarki, ko mai ilimi, malami, duk ana buƙatar irin wannan abubuwa. A samu kana da gaskiya, a samu duk magana da ka faɗa babu ƙarya a ciki, a samu idan an baka amana za ka riƙe, a samu duk waɗannan baka buƙatar wani class a tabbatar cewa akwai su. To kowane uba ya tabbatar da ya nuna wa ɗansa wannan, kuma babba hanyar da zai nuna masa shi ya siffantu da wannan abu, don shi yaro yana kwaikwayo ne. Abin da ya ga ake yi a gidansu shi ne zai yi. Idan ya ga babansa ana sato kuɗi daga ofis ana rabawa ko ana facaka da shi, da wannan zai tashi. Ba yadda za a yi ba zai tashi da wannan ba. So dole a tabbatar da cewa yaro ya samu tarbiyya. Idan ya samu wannan tarbiyya, yana da matuƙar wahala ya tashi a ce za ka ji shi yana ashar, ko yana zagin wani, ko da kuwa a social media ne, ko yana shan wiwi, ko yana banga, daba, sorry, da sauransu. Rashin tarbiyya wannan da ake losing tun daga matakin farkon nan shine yake haifar da abubuwan da suke biyowa baya. To tarbiyyar nan ita ce vaccine, rigakafi wanda ake masa tun yana yaro. Idan ya girma zai haɗu da abubuwa iri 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 masu kyau da kuma munana. Vaccine ɗin nan da aka yi masa su za su kare shi daga waɗannan abubuwa. Ko ya girma a ce ya yi ashar, ba zai iya yi ba saboda bai tashi bakinsa ya saba da yin ashar ba. Ƙaramin misali kawai kenan, kamar yadda His Excellency ya ce, tsohuwa ta zo ta same shi, da wani bakin za ka yi siyasa? Tunda a gidansu ba a saba da a yi zagi ba. Mu da dai a inda muka taso dai a ƙauye, in dai ka ji har yaro yana ashar da sauransu, to ka duba ubansa ma yana yi. To jama'a, mu mai da hankali akan tarbiyya. Na biyu shine ilimi. Na bambanta su, amma dai saboda emphasis ne. To ilimi shine zai kuma koya maka abu wanda yake a gidan kuma baka koya ba. Wasu tarbiyoyi na duniya tun da aka halicce ta har zuwa zamaninka, ba na garinku ba, har na ƙasashe daban-daban. To ilimi shine zai tattara wannan duk ya sa maka shi a cikin ƙwaƙwalwa. Ilimin nan zai nuna maka abin da ya kamata ka yi, musamman ilimin addini na ɗabi'u da halaye masu kyau, ka fidda haƙƙin Ubangiji, ka fidda haƙƙin kanka, ka fidda haƙƙin iyayenka, ka fidda haƙƙin sauran al'umma, ka gama da duniyan nan baka cuci kowa ba iya gwargwado. To ilimin addini shine yake baka wannan, ilimin boko ba zai baka wannan ba. To banda shi ilimin addini, ana kuma buƙatar ilimin boko. Babanmu Sheikh Tahir Muhammad Tahir Bauchi yana cewa kamar hannun hagu ne da hannun dama. Ilimin addini hannun dama ne, ilimin boko hannun hagu. Da aka kawo ka duniya sai aka kawo ka da biyu ɗin nan duka, saboda an sa akwai ayyukan da kake buƙatar ka yi da dama, ba za ka yi amfani da hagu ba. Inda an kawo ka da hannun hagu kaɗai, to da shi za ka yi ci abinci, da shi za ka yi tsarki, da shi za ka yi zagi, ka yi dakuwa, da shi za ka yi mai kome, da shi za ka yi. To amma sai aka baka dama, da shi za ka gaisa da mutane, da shi za ka yi godiya, da shi za ka ci abinci, da shi za ka yi rubutu, da shi za ka yi abubuwa da yawa. To don haka idan ka tsaya a na addini kaɗai, to za ka samu matsala idan babu na boko, wanda shine zai ɗora ka akan sana'a da kuma dabarar duniya da kuma zama tare da sauran jama'a a cikin zamani, dabarar zamani.
A ƙarshe sai ka ɗauki na addinin nan ka je ka sai da shi saboda ka samu duniya. In kuma ka yi na duniya kaɗai, ka yi na bokon kaɗai, to kuma ba ka da na addinin, sai ka bige da sata a ofis, da zaluntar mutane, da rashin tausayi da sauransu, kamar yadda muke gani a yau. Don haka haɗa waɗannan ilmummuka guda biyu suna da muhimmanci. Bature ya zo ya yi ɓarna wanda da na so mu fara ƙoƙarin gyara wannan ɓarnar. Da muka taso a ƙauye, ƙila ma har ku da kuka tashi a birni, akwai makarantar allo. Za mu je mu makarantar boko da sassafe, 12 na yi, ƙarfe 1 idan an taso, ƙarfe 2 ana sallah azahar, za mu je mu makarantar allo. Dole makarantar allon nan har sai rana ta faɗi. Idan aka dawo muka ɗan ci abinci kaɗan, aka yi sallar magariba, aka yi isha, za mu sa littattafai a gaban mahaifi ko kuma a gaban wani malami. Waɗannan littattafai da ake buƙatan yaro ya sani, Akhdari, Ƙawa'idi tukuna, Ahadari, Ishmawi, Izziya, har ka zo kan Risala. Aƙalla wayannan kafin ka je sakandare. To ba kowa ya samu wannan damar ba. Wasu daga cikinmu da suka samu wannan damar suna ganin, to me zai hana da Bature ya zo ya raba yaran mu na Musulmi da wannan karatun, ya ba su boko kadai, even though akwai IRK wanda ya sa aka sa a ciki wanda baya ba da tarbiyyar da waɗannan littattafan suke bayarwa? Don me yasa ba za a gwana waɗannan biyu ɗin ba? Don me yasa ba za a fito da wani tsari a tabbata by the time yaro zai gama makarantar secondary SS3 ya yi karatun nan daga ƙawa'idin nan har zuwa Risala? Kuma wannan yana nan, wannan damar akwai ta a cikin education law na 1964, a koyar da yara ilimin addini a makarantar boko. Yana nan, sadara ce guda a cikin wannan law ɗin. Ina ga ya kamata a bi wannan saboda a tabbatar da cewa matsalar tarbiyya da lalacewa yara da ake samu akasari ba su da instruction ne na addini. Na sha faɗa, a bayan gidanmu, duk yaron da ka gani a bayan gidana, duk yaron da ka gani yana shan wiwi, ka je ka samu a wurin bai je makarantar allo ba. Kuma kowanne ka samu a wurin, kashi 90% ko kuma 100% za ka samu ya je shi makarantar boko. So ba yi da tarbiyya addini, amma kuma ya je shi makarantar boko, ita kuma ba ta warkarwa akan wancan magana na farko da na faɗa. To amma kaga idan da za a sa waɗannan littattafai, za a ɗora shi a kansu har ya gama SS3, kuma yana yiwuwa kuma ba zai dakushe masa iliminsa na boko ba, sai ma ya ƙara masa kaifinsa. To ina ga za mu samu sauƙi aƙalla waɗannan yara da ke shan wiwi da sauransu, ni na tabbata aƙalla kashi 90 cikin 100 za a warware wannan matsalar. Ba dole ba ne, jihohi suna da dama su fito da tsarinsu na karatu ƙari akan wanda ake da shi na tarayya. Babu wanda ya hana Kano ta yi, babu wanda ya hana Bauchi su. Sannan sai na uku, sana'a. Ko mai tarbiyyarsa ko mai ilimin da ya yi, dole sai da sana'a. Dole sai ya fita ya yi gumi, ya samo halaliyar da zai ci. Kuma alhamdulillah muna cikin ƙasa wacce take da jama'a aƙalla miliyan 200 ake cewa. Ko wannan ruwan ka fara yi gobe, insha Allah kana fitar da shi, 'yan Najeriya za su saya, za su shanye. Ko kuli-kuli wannan za ka matse, ka cire girman kai, ka sa a leda, Ka kai kasuwa a Najeriya, za a saya. Duk abin da ka fitar na sayarwa a Najeriya, za a saya. So mu gode wa Allah, na ɗaya ya ba mu yawan jama'a, na biyu kuma ƙasar tana da arziki. Babu wata ƙasa a Afirka wacce aka haɗa mata wannan guda biyu ɗin. Jama'a ta sun kai miliyan 200, kana da access to waɗannan miliyan 200 ɗin, babu wani custom, babu boda, babu komai. Ka ɗau ruwan nan ka kai har Fatakwal, za ka iya sayarwa, babu wanda zai ce maka da ka sayar, muddin kana da NAFDAC number. Kuli-kulinka za ka kai har Lagos za ka sayar, ba wanda zai hana ka. To babu ƙasa a Afirka wacce take da wannan ni'ima, access a baka kasuwa ta 200 million people. Sannan na biyu kuma masu arziki, masu kuɗi. Akwai kuɗi a nan a ƙasar nan, distribution ɗin shine kawai ya bambanta. Da wuya a samu ƙasar Afirka wacce suke da kuɗi irin wanda ake da shi a nan a Najeriya. Da haka sana'a, ka tashi ka yi sana'a, wannan ya zama dole. Amma abin da ke damunmu wajen sana'a da ya sa kuke ganin yaranmu da yawa ba sa sana'ar, ko kuma ba su da ita, ko kuma mutanenmu da yawa ba su da ita ɗin, ɗaya ne. Kowa, alal misali, ka tambaye shi sai ya ce, "To ai ba yi da capital." Aka yi noma mana, ai babu capital. Capital kuma yana hannun mai kuɗi. A lecture irin wannan da na taɓa yi a Waff Road Mosque Forum kamar shekara 30 da suka wuce, na ce abu ɗaya Arewa idan da Arewa za su yi shi, ba wanda zai kai su arziki a Najeriya. Ɗaya kacal: amana. Amana. Wannan kalma kawai, amanan nan, idan da za a riƙe ta, wallahi da duk wata yunwa za mu nema a nan Arewa za mu rasa ta. Saboda duk wanda yake da kuɗi yana son kuɗin nan a juya shi, yana neman waye zai baiwa miliyan a matsayin jari su yi kasuwanci. Burin wanda yake da kuɗi shine kuɗin nan su haɓaka. Haɓakan nan kuma ba zai yiwu ba wa shi shi kaɗai. Yau duk wanda yake da wani kamfani, wanda yake da wani abu, in ya gaya maka wahalar da yake sha da dalilin da ya sa ba zai iya buɗaɗa shi ba, matsalar ita ce ta amana, babu amana. Don haka dole sai abin da zai iya riƙewa ya daidaita shi, shi shi kaɗai yake iya kallo, shine kaɗai abin da zai iya yi. Don haka mun takura arzikinmu. Amma idan da muna da amana fa, ina da miliyan 100, alal misali, bana na samu riba ta miliyan 100, miliyan 200 a kasuwanci na. Cikin baƙin ciki dole zan bar wannan miliyan 200 ɗin a banki. Bankin nan kuma na mutanen kudu. Su can za su ɗauka su je su ba da loan wa al'ummarsu su yi amfani da wannan kuɗin. Ni kuma nan ba zan iya ɗaukar miliyan 1 in baiwa wani ba, saboda ka bayar, ka bayar, ka bayar, ba wanda ya taɓa dawo maka da ko sisin kwabo, har ka gaji. So don haka ba za mu bunƙasa arzikinmu ba, sai dai ga wanda suke da ƙoƙarin, idan suka samu ribar, dole sai su tura wa kudu. Idan ka duba kamar Zenith Bank, a shekarar da ta wuce sun ba da loan kusan na tiriliyan 8 a kudu, amma a nan a arewa biliyan 400 kaɗai suka ba da loan gaba ɗaya a nan arewa. Kuma da kuɗi na miliyoyi a wurin, da kuɗinka miliyoyi a wurin da sauransu duka, haka nan za mu bayar. Don me? Don nan ɗin to babu amanar. Mu bankin namu, Bank of the North da sauransu da aka kafa, wannan cin amanar ita ta durƙushe shi gaba ɗaya, babu shi. Da ƙyar da ƙyar yanzu aka fara ɗan farfaɗo da su Jaiz haka da su Taj Bank haka bayan sama da shekara 30, 40. To don haka ba za a samu sana'a ba muddin babu amana. Saboda capital ɗin nan, muna da land, bayan land capital. Capital ɗin nan babu yadda ɗan arewa zai same shi, ba zai iya decoupling ba. Ya je ya same shi. Idan ya je banki ba yi da collateral. Kana saurayi, matashi.
Dama da gurina za ka zo in baka. Wani ya zo, ban sake ganinsa ba. Wani ya zo, na bashi, ban sake ganinsa ba. An yi haka sau 10, kai ne na 11. Menene, ba gare in bari ba, in bata can a Zenith Bank ɗin? Kuma wai karfa wai ka yi tsammani wai ta je tana hayayyafa ne a wajensa, ta zama miliyan 10, miliyan 20, ya ƙi bani nawa ne. Wallahi idan da haka ne babu wani damuwa. A'a, ya rafke ta cikin ƙanƙanin lokaci. Babu miliyan 1 a hannunsa, babu ita a hannuna. To duk wannan ya koma ne can maganar farko ga tarbiyya. Yaron da ya samu tarbiyya, wala akwai wanda muka yi jami'a da su, ko ƙur'ani aka bani nan na dafa, zan iya dafawa kan cewa idan ka ba su miliyan 1, insha Allahu bayan shekara 1 miliyan 1 kan nan tana nan, ba za su ci maka ba. Kuma ba daga gari ɗaya muke ba, a'a, daga ganin su, daga hulɗa da su, na san cewa wa'annan 'ya'yan gida ne inda aka yi musu tarbiyya. To in ba wannan muka yi wa matasanmu ba, to babu yadda za a yi a ce har za a wadatu da sana'o'i waɗanda mutane za su yi. Akwai batun su tattali da sauransu, duk waɗannan suna cikin abubuwan da ake buƙata wajen haɓakar tattalin arziki da yin sana'a dai da dai sauransu har ta ɗore. Amma babban abu, babban abu amana. Akwai buƙatar ƙwarewa, wannan duk yana da sauƙi, yana iya samun gwamnoni su yi training ɗinsa wajen yin abubuwa daban-daban, electrician, carpenter, waye waye, duk wayannan abubuwa, kiwon kaji, duk wannan abubuwa ne masu sauƙin samu. Mai wahalar samu ita ce amanar da kuma tarbiyya kyakkyawa. Sannan a ƙarshe ibada. Dole dole mutum ya san cewa rayuwarmu a nan a duniya rayuwa ce ta ibada. Matashi ya san wannan, ya zama zai iya a shekara 70 zai iya buga kirje ce tun da ya balaga har yau ba abinsa bashin sallah. Wannan yana da kyau. Har yau ba abinsa bashin azumi. Wayannan duk abubuwa da ake buƙata ya yi, yana yin su. Sannan bayan yana yin su kuma yana kyautatawa, yana yin ƙari akan wannan. Dan da shi Allah yake shaidawa annabawansa, yana musu shaida da ihsani. Da shi yake yi wa muttaqina kirari cewa suna da ihsani. A nan a Suratu Yusuf, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. A cikin Suratul Qasas ana zancen Annabi Isa, ana zancen Annabi Musa, walamma balagha ashuddahu wastawa, tunda shi ya kai 40 a lokacin, atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinina. Ana a cikin Ala Imrana, al-muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra'i wal kazimina al-ghaiza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinina. To a cikin Suratul Ahqafi, tun farkon tarbiyya da wannan isanin ka kai martaba na isanin, abin da ake so kenan yaro yana da shi. Kamar yadda lokacin da Yusufun ya kai ga nan aka bashi wannan hukman wa ilma, haka nan ma Annabi Isa aka ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. A cikin Luqman, wa wasainal insana biwalidayhi husna. Duk dai kyautatawa, kyautatawa bayan kayi abu wanda yake wajibi, to ka zo ka ƙara kuma wani abu mai kyau, ka kyautata, ka ƙara akan wancan. Wancan wajibi, eh, na yi sallah shekara 40 ba a bi na sallah, eh, na yi azumi shekara wannan, eh, an ji. To ina sauran halayen suke? Yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i wal kazimin al ghaiza wal afina 'anil nas. Duk wayannan ba abubuwa ba ne irin wanda aka lasafta aka ce su ne jigajigan musulunci da ake buƙatar kowa yi. Amma a'a, wata martaba ce ta ihsani. To dole mu yi pushing ɗin ‘ya'yanmu bayan tarbiyyantar da su a kansu salloli da zuwa sauransu, mu ƙara pushing ɗinsu su ƙara nisa cikin ibada har su kai ga wannan martaba na ihsani.
To, waɗannan abubuwa guda hudu, lacca ce wacce bai kamata a ce an yi ta takaitacciya ba, amma dai tunda abin da aka samu kenan, ni zan tsaya a nan. Ina fata abin da muka faɗa zai yi amfani. Allah kuma ya yafe mana duka, ya ba mu ladan abin da muka yi mai kyau. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Jazakumullahu khairan wa shakara Allahu sa'alakum. Allah saka da alkhairi. Jama'a, mun da ji a bayanai kuma hakikanin saƙonni sun isa. Allah ya saka muku da alkhairi. Ba wani ƙari da zan yi saboda already dai bayanan sun isa kuma lokaci ya yi, amma duk da haka ina neman dama a karɓa tambayoyi. Akwai tambayoyi guda uku da aka aiko. Na ɗaya, wani ke tambaya wai shin population, yawan jama'a da ake magana, illa ne? Saboda ya ga China sun fi mu yawa kuma su ne suke da kere-kere. Ina ganin, Your Excellency, kila magana da kai na matsaloli na yawa ya na challenges, kila shine yake magana. Ko za a ɗan ƙara mishi bayani?
To, ni ba na yi magana population in the negative ba ne. Na yi magana population a matsayin ƙalubale. Duk da dai akwai rassa inda zai zama akwai wato bayanai da suka wajaba. Mun sani malamai sun sha bayanai iri-iri a kan birth control da waye da sauransu da kuma takaitawa. Wannan ba zai shiga wani domin fili ne na malamai. Amma dai ba illa ba ce. Inda illa take, da aka samar da population ɗin, wani tanadi ake yi to take care of the population growth? Na ji wani mai hasashe daga Majalisar Ɗinkin Duniya yana cewa nan da shekara ko 20 ko 30 ne za mu zama na biyar a ƙasashen da suka fi kowace ƙasa yawa a duniya, a yadda muke tafiya da sashe. Illar shi ne wani tanadi ake yi. Idan ka ɗauki filin ilimi misali, inda ana bin ƙididdigar aihuwa da sanin registration na aihuwa a kowane ƙauye, a kowace anguwa, a kowace local government, a kowane state, ai shi ne zai ba da damar a yi planning for the future. Domin idan baka san age ɗin yara ba da kake da su misali a ƙaramar hukuma, ai ba za ka yi planning wayanda suka kai shekara 5, 6, 7 ya kamata su je makaranta. Kana da makarantar? Tun muna Ministry of Education, wani ƙalubale da nake ta kawo cewa yanzu muna ta kururuwar kowa ya zo ya tafi makaranta, ka ji gwamnatoci suna out of school 10 million, 15 million, waye. Sai nake cewa mu kaddara gobe iyayen yaran nan gaba ɗaya su ce, "Kai gwamnati, complain ya ishe mu, ga yaran ku kai su makaranta." Malam Tibi, akwai schools? No, no, we're not ready for it. To shi ne illa. Population ba illa ba ne. Misalin da ake kawo na China, duk wanda ya bi tarihinsu, akwai sanda su ma suka shiga cikin wahalhalu da waye, amma suka zauna suka tsara al'amura da sana'o'i, ƙananan sana'o'i, kamar da ɗan uwa da tattalin da yake faɗa. Lalle wajibi ne a tashi a tsaye wajen samar da sana'o'in nan. Akwai da yawa, na tabbata kuma watakila abokai da za su suke da su, akwai waɗanda kun gama jami'a tare, sun shiga sana'a, ba su tafi aikin gwamnati ba, sun fi ka samu. Abinda suke samu a wata ya fi albashin da ake baka level 08 ko 9 wata ya fi naka. To shi kaga ba yawan ne illa, a rashin tsari, wanda kuma wannan wajibi ne akan shugabanci. Bisa na ce duk inda muka zagaya muka dawo, sai mun samar da shugabanci na gari, domin shugabanci na gari shine zai nemo masana.
Ƙwararru da za su fitar da alƙalman yadda za a tafi da population. So gaskiya tsari na yaya za a tafi da population ɗin wajen harkar ilimi, wajen harkar sana'o'i da bunƙasa tarbiyya shine kawai ƙalubalen, amma wai yawan ba illa ba.
Masha Allah. Dokta, akwai mai tambaya wai shin gyaro al'umma ko gyaro ƙasa, shin hakki ne na matasa ko na shugabanni? Okay. It's okay, I can. You don't need
Okay, yeah, bari in amfani da na. Yes, wannan hakki ne na shugabanni. Ƙasa tana da nata tarbiyyar, don tarbiyya level level ne. So ƙasa tana da nata tarbiyyar. Akwai tarbiyya wanda iyaye ne za su yi, akwai tarbiyya wanda malamai ne za su yi, akwai tarbiyya wanda kamar a ce jami'an tsaro da su kotu da sauransu, judicial officers ake ce musu, su ma akwai nasu tarbiyya wanda za su yi. Kamar yaron da ya gagari waɗannan duka, by the time ya je ya aikata laifi, dole shi kuma za a je a tarbiyyantar da shi, wani shine yanzu ma ake ce musu wurin gyara hali. To sannan akwai tarbiyya kuma ta al'umma generally, kamar irin wanda na faɗa yanzu. Me zai hana a gwana da karatun Arabiya da na boko a nan arewa? Babu abin da ya hana mu yi wannan, kuma ba zai mai yadda mu baya ba. Waye zai yi wannan? Shugabanni ne za su. Kuma a tabbatar da cewa an rage masu laifi su ƙwarai da gaske, ta yadda wasu ba za su kwaikwaye su ba, ta yadda ba za su yi wa al'umma illa ba, tunda shi dan adam yana kwaikwayo ne. Wanda ba su samu wannan tarbiyyar da muke fata sosai ba a gida, to su fa za su tarbiyyantu ne fa da abin da suke gani a waje. To ta yaya za a kare su daga waɗannan munanan abubuwa wanda za su zo into contact with? Duka wannan tarbiyya ce wanda shugabanni ne su ne za su fito da dokoki, kuma su ɗebi jama'a da za su tabbatar da ana bin waɗannan dokokin daga kan intanet har zuwa cikin dazuzzuka, ba ma zancen birni ba. Matsalar da ake da shi na kidnapping da zuwa sauransu, babu gwamnati ne a daji. Simple, babu gwamnati ne a daji ungoverned areas. Mutane sun tashi hakan nan da su da dabbobi duka abu ɗaya. Domin haka dan abu kaɗan, babu wani abu wanda suke da shi na wancan rigakafin da muka faɗa daga farko, saboda shi wannan civilizational sai ka zauna a birni ko a gari, kamar da su Shehu Usmanu da Muhammadu Bello, idan da an bi tsarin su na zaunar da yan uwanmu Fulani tun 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 shekara 200 da suka wuce, da yanzu duk abin da ake ciki babu shi. To so kaga wannan tarbiyya ce ta shugabanci, amma an samu da yawa wanda suka aminta suka zauna din, suka bar shanu ma, saboda su Muhammadu Bello baya ma son shanu ma, da haka ya yi kira da cewa su yi watsi da shi, sai dai kawai su riƙe ɗan kaɗan. Duk waɗannan policies ne wanda gwamnatoci tun a da can suke ƙoƙari su yi saboda tarbiyyar jama'a. To kuma yana daga cikin tarbiyya also a kare mutane daga abubuwa waɗanda za su kai su ga aikata laifi da kuma ɓata musu tarbiyya, kamar yunwa. To ya kamata a ce gwamnati tana da tsare-tsare wanda za ta kare al'umma daga wannan, saboda yunwa da rashi, talauci abu ɗaya ne wanda idan ya tashi zuwa, kafirci yake biyo shi. La yarkulu faqru fi qaumin ila qala kufru khuzni ma. Talauci ba zai tashi shiga jama'a ba sai kafirci ya ce, "Ɗauke ni mu je tare, ba ni lift." To duk wannan ba individuals ne suke iya kare kansu ba collectively, sai dai hukuma ita ce take da tarbiyyar al'umma. Ni dai fahimta ta kenan, while individuals kuma kowa na ya nasu ƙoƙarin.
To, Allah ya saka alkhairi. To, sauran tambayoyi biyu sai da Allah mai haƙuri, da yake yanzu to 9 kuma ba a yi sallah ba, kuma gwargwado duk da ƙarancin lokaci, wannan maudu'i gaskiya an ba shi hakkin shi. Fatar muna godiya ga Allah, sannan muna jinjina ga manya-manyan baƙinmu da suka ba mu lokutan su masu tsada. Har wa yau muna godiya ga hukumar ICE wadda Da ke kula da masallacin Annur da sauran kuma santoci da suke ƙarƙashin wannan cibiya, na wannan damar da suka bamu, da kuma waɗanda suka ba da lokacinsu suka zo suka.